سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
القديم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. Sannan muka ji addu'a ta uku: alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adina li bi dhikri. Azkar ko addu'a na huɗu shine ayoyin ƙarshen surata Ali Imran, inda Allah madaukakin sarki ke cewa: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzayta wa ma lidh-dhalimin min ansar rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Fastajabna lahum rabbuhum anni la udhi'u amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd. Walladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udu fi sabilillahi wa qatalu wa qutilu la'ukaffiranna 'anhum sayyi'atihim wa la'udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu thawaban min 'indillah wallahu 'indahu husnul thawab. La yaghurrannaka taqallub alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Lakin alladhina ittaqaw rabbahum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha nuzulan min 'indillah wa ma 'inda Allahi khairun lil abrar. Wa inna min ahli al-kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'ina lillah la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila ulaika lahum ajruhum 'inda rabbihim inna Allaha sari'ul hisab. Ya ayyuhal ladhina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wa'innan ayoyi su ne guda 10 na ƙarshen surata Ali Imran. Sannan mun yi bayanin su a satin da ya gabata.
An muka karanta bayanin da babban sahabi Abdullahi ɗan Abbas ya ce ya kwana a gidan ‘yar uwan shi, matan Annabi Maimuna. Ya ce sun kwana a ɗaki ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da rabin dare ya yi, ko kusa da rabin dare, ko kuma rabin daren ya gota, sai ya farka, sai ya ga ya ɗaga kanshi sama, sai yana karanto waɗannan ayoyi. Yana karanta waɗannan ayoyi, ya ce sai da ya kai har ƙarshen wannan aya ta 200 na ƙarshe, ya ayyuhal ladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Annabi ya shafa idon shi, ya shafa hannayen shi a idanun shi. Sannan ya alwala, sai ya zo ya kama sallah. Ya ce ina sallan dare raka'a bibbiyu, raka'a bibbiyu. Ni ma na ga abin da ya yi, sai na tashi ni ma na yi irin abin da na ga ya yi. Sannan na yi alwala, na zo na yi sahu da shi, ya ce ya kama kaina ya dawo da ni ɓangaren daman shi. Haka ya muka dinga sallah da Annabi raka'a bibbiyu, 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 sai da muka yi raka'a 12. Abin da yake nufi, in ya raka'a biyu sai ya sallame, biyu ya sallame, biyu ya sallame. Kamar yadda hadisi ya zo, salatul laili masna masna, bibbiyu bibbiyu, ya ce sai da ya raka'a 12. Sannan ya wuturi da raka'a ɗaya. Ya ce ya ɗan shinkiɗa, sannan mai kiran sallah ya kira sallah na subahi, kira na biyu kenan. Sai ya sallah raka'a biyu, ya ce sauƙaƙa. Muka faɗi ruwayan na Aisha tana cewa kamar Fatiha Fatiha kawai ya karanta a ciki. Shi ne muka ce raka'atanil fajr. An muka kawo fa'idan a gida ake yin su ba a masallaci ba. To haka Abdullahi yake ta gaya mana, sannan ya fito ya zo ya ba da sallah, shi ne sallan subahi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya azurta mu da wa'innan addu'o'i na farkawa ko tashi daga bacci, mu sa shi a cikin aiki. In mun farka mu miƙe, ko kafin mu miƙe mu soma karantawa. Babi na biyu a cikin wannan littafi shine du'a'ul libsi thawb, addu'an sanya tufafi. Tufafi wannan da muka gan shi arziki ne, kamar yadda za ku ga shekaru da dama da suka gabata iyayenmu suna ba mu labari. Irin wannan kayan da muke sawa da babu shi, sai dai su ɗaura wani ɗan bante a jikinsu, a haka suke rayuwa. Kuma musulmai babu irin wannan tufafin. Kun ga yanzu ba ƙaramin arziki ne muke da shi ba. Abu na gaba, za ku ga daga baya da Allah ya kawo abin, sai ana yin wani wando ana ce mashi wandon gishiri. Ba buhun gishiri ba, wandon gishiri. Ni ma tarihi ake ta bani, na zauna ina ta diba don ban san shi ba. Aka ce shi ake ɗinkawa, arziki ne shi kuma wannan ka samu wannan wandon. Sannan wannan ya zo ya wuce, za ka ga yau in aka ce wane ango ne, bai da rigan da zai sa, sai ya aro. Sai za ka ga har ma a manta ina rigan aka ba da aronta. Amma yanzu ni ko kai zai wuya wanda ya san adadin kayan shi da yake gida. Sai ka ƙirga yawan kayanka, wuya nawa kake da shi na yawan kaya, sai ka ji ka ce baka sani ba, ko ka zauna ka ta kallon sama kana tunani, ina da kaza, ina da kaza, sai ka gama ƙirgawa tas, sai kuma wata ta faɗo, ai ga wata ban samu. Kun ga ni'ima ke. To a yanzu ga shi Allah ya mana arziki na tufafi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ga shi an gama gaya mana babun farko in ya farka daga bacci ga addu'o'in da yake yi. To yanzu me ya rage? Zai sa tufafi. Shi ya sa malam ya ce hisnul muslim, kariya ko garkuwa ga musulmi. In dai ka riƙe addu'o'in kuma za ka zama cikakken zaki.
Mai ambatan Allah shine ya annabi yake yi, kaza yake yi, to bari in yi irin na annabi, shine zakirin. Salati ya annabi yake yi, ka yi irin na annabi. Zikiri ga azkar nan ba'ada sala, in ka yi irin na annabi za ka zama zakiri. Za ka shiga bayi, akwai zikirin da annabi yake yi, in ka yi sai ka zama zakiri. In za ka fito haka. Sannan alwalla, in za ka soma, akwai zikirin da annabi yake yi, ka gama alwallan da abin da yake karanta. Ya kamo hanya zai fito gidan shi, sai ya yi zikiri. Ya kamo hanya za shi masallaci, sai ya yi zikiri. Ya zo ƙofar masallaci, sai ya yi zikiri zai shigo. Ya shiga masallacin, sai yi tahiyatul masjid. In zai fita, sai ya yi zikiri. Nana Aisha ta ce ya zikurullaha ala kulli ahyan, shi kowane lokaci ya kasance yana ambatan Allah. Allah madaukakin sarki ka azurta mu da ambatanka. Kun ga ashe arziki ne, ni'ima ne. To akwai wasu fa'idoji ko wasu adabi na tufafi. Idan mutum zai sa tufafi, ya kasance yana lura da yanayin tsaftansu, kan mutum ya zauna da kayan duku-duku. Misali ka sa sai yau watansu ɗaya ba a cire wannan rigan ko an je an wanke ba. Ka ga ba a lura da tsaftansu, ba a lura da yanayinsu, ka ga wani rigan shi ya baƙin ƙirin, shi ba gyaran mashin ba, ba sai da baƙin mai ba, ba kanikancin moto ba, sai da man gyaɗa ko manja. Ka ga rigar tai baƙin ƙirin tana maiƙo. To wannan bai lura da tsaftan kaya. Ku duba ku gani, da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi kira ga annabi sai ya ce ya ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir, sai ya ce wa thiyabaka fatahhir, tufafinka ka tsarkake su, ka tsaftace su in za ka sa. Kuma muna cewa annazafatu min al-iman ko? To abu na farko kenan, mu lura da yanayin tsaftar kayan, wane irin riga za ka sa, kuma in tai datti ya kamata a wanke ta. Sannan in za mu sanya kayan, kar mu sanya kayan masu ƙunci. Ka sa kaya masu yalwa. Yanzu za ka ga har da kalan kayan da ake, wani wandon shi ka ga fensir, wai sunan wandon fensir. In an zo za a sa wandon sai an sa leda, ka ji jidali. In za a cire sai an sa leda. Malam ya ce to in mutum zai sanya tufafin shi, ya nesanta tajannubu thawbi diqu almuzhiru li jismihi, ya nesanci kayan da za su in ya sa za su ƙuntata a jikin shi, har ma za su riƙa bayyana sansanin jikin shi ta kan matsewa. Za ku ga ko mata yanzu haka suke yi, wata sai an gwada ta, wata kuma in an tashi sai ta matse jikinta sannan za ta sa kayan, sannan ta ce a janye mata jiki. Gaba ɗaya duk wani halitta da Allah ya mata sai ya bayyana. Wannan bai da kyau, babu daga cikin adabi ko ladabi na sa kaya. Tunda ita har Allah Maɗaukakin sarki sai da ya kira a yanayin kayan da za su sa. Kar su sa kaya kamar yadda ake alfahari yanzu, in ta sa tana ganin ita yanzu wannan kayan ya fi ƙarfin hijabi. Sai gyale, wata ta ce haba, ina za a sa gyale, ai sai dai a ɗauko tabarau gilas a sa, haka nan za a fito kan hanya ana abu. Wannan ya saɓa ma shari'a. Allah da kanshi ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina, sai ce yudnina alaihinna min jalabibihin zalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurar rahima. Yace ya kai wannan annabi, ka gaya ma matanka, shine qul la azwajika, ka gaya ma matayenka, wa banatika, da ƴaƴanka, wa nisa'il mu'minina, da matayen mu'minai. Kaga har zuwa yanzu duk wanda ka ganta ko ka gani za ka ji ta ce ni musulma ne ko ni mumina ne, to saƙon har da ke yake. Yudnina alaihinna min jalabibihinna, Ku sanya mayafanku tun daga kai ya rufe ku ruf, ba za a ga jikinku ba, ba za a yi abin nan. Shine yake cewa zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Wannan shi ya fi da a gane ku ku mutanen kirki ne, ba za a cutar da ku ba. Sai ka ga wanda ta yi wannan shigan tun daga wajen ‘yan rakas zuwa nan, sai ka ga an dinga tare ta saboda ta shigan banza. Ba za a cutar da su ba. Amma haka za ka ga an je an ɗama jiki, an ɗama jiki, yayi nan kawai duk wani saƙo na halitta nata ya fito. Allah ya tsare mu ya kare mu. Shi ne malam ya ce a nisanci tufafi matsatsu wanda zai riƙa bayyana jiki. In yana bayyanawa, kun ga wannan ya saɓa ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na gaba shine mu nisanci tufafi wanda za mu riƙa yin shi almubazzara ko tazarce. Sai yanzu ɗinkin da zan yi, maimakon ya matse ni sai na sa leda, to rigan ko da wandon gaba ɗaya sai ya rufe ni gaba ɗaya. Ya rufe a har idon ƙafanka sai ya rufe. Shine tazarce ko Kanawa su ce almubazzara, tunda dai ta wuce iyakan inda ake so, gashi har tana taɓan ƙasa. Wannan bai daga cikin koyarwan Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya al'ibratul mu'mini, sai ya ce nisfu saqai. A wani ruwayan ya ce al'ibratul muslimina nisfu saqai. Tufafin mumini shine rabin ƙwauri. Sai ya ce ma asfala ka abaini min al-idrami, ya ce fa nari. Duk abin da ya wuce idon sawu to yana wuta ne, yana wuta. Kun ga ashe ba ƙaramin hatsari ba ne, matsala ne babba ko sanya kaya su wuce idon sawu. To yanzu har izgilanci ake yi, idan ka sa kayanka haka sai a ce an gama ruwan, wai an gama ruwan, wai can Annabi ne kuma ya umarni a sa. Ko ka ji ya ce mai wandon ƙanin shi, ko za ka tsallake wuta ne? Wuta zai tsallake, duk wanda ya tsallake wuta aljanna za shi, ko? Wa in minkum illa waridaha kana ala rabbika khatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw, sai ce wa nazaru zalimina fiha jisiya. Ai ita siraɗin akwai wuta a ƙarƙashin, sai an wuce ta kuma za a je inda ake. Allah ka tsare mu. Sannan gaba na gaba ne santan tufafi wanda yake na Allah. Ka san ba tufafi irin naka ba ne, to kar ka sa. Duk abin da ya shafi na arne ne, ce na ga wane ko na ga arne kaza, wannan tsakiyan na wuyan shi ko abun wuyan nan ya burge ni, zan je in siya in riƙa sawa. A'a, ba a san namiji da sa sarƙa a wuya ba. Ko ka ce yanzu na yi kwalliya bari in sa ɗan kunne, ba a san namiji da sa ɗan kunne ba. Ko ka ɗauki wani warware ka sa a hannunka, sai ai na ga wani kaza ne a waƙan shi yana amfani da kaza, ina ruwanka, ba abun koyin ka ba ne. Ka yi koyi da Annabi ne. In ko kana son shi, kana nuna kayan da ya sa shi kake so, to kana son shi. Kuma almar'u ma'a man ahabba ila yawmil qiyamah. Duk wanda kake son shi to kuna nan tare har ran kiyama. Kun ga mu daina son Allah. Ka riƙa son ɗan uwanka musulmi. In ka ga wani abu ya burge ka, ya baka sha'awa na shari'a, sai ka ce in Allah ya yarda ni ma zan riƙa shiga irin kaza. Balle gashi da ka kalli Annabi ga bayanin da ya yi a kai. Allah ka tsare mu ya kare. Abu na gaba shine nisantar tufafi na alhariri ga maza. Tufafin alhariri ba a sawa, ba a sawa. Sai ni yanzu yadin da nake so, kalan da nake so, irin kalan tufafin alhariri shi zan je in siyo in riƙa ɗinka. A ka nisance shi, ba naka ne ba a nan duniya, ba naka ba ne. In ka gan shi sai ka bar shi. Ka siya duk shadda ko gezunan da kake ganin za su yi maka, za su yi kyau da kai, ka je ka zaɓo ka siya, ba laifi ba ne. Amma irin waɗannan tufafin ba namu ba ne.
Allah madaukakin sarki ya datar da mu ga alkhairi ya mana muwafaka. To yanzu gashi za ka sa tufafi, kafin ka sa tufafin muka ce akwai azkar ko addu'a da annabi yake yi ko? Shine malam ya ce shine babi na biyu, du'a'ul libsi thawb, addu'an sanya tufafi. Alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba wa razaqani min ghairi hawlin minni wala quwwa. Alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawb, godiya ta tabbata ga Allah, shine wanda ya tufatar da ni wannan tufafi. Kasani shine tufatarwa, bai baka tsirara ba, gashi ya suturce ka, ya baka arzikin da yanzu ka mallaki kayan da zaka sa ka suturta jikinka. Ya ce wa razaqanihi, kuma ya azurta ni da shi tufafin, min ghairi haulin minni wala quwwa, ba tare da wani dubara ko ƙarfi ba. Allah ne ya sahale maka, ya yassare maka yanda za ka yi, babu wani dubara naka balle ƙarfinka, Allah ne ya azurta ka ya baka shi. Abinda addu'an take cewa ke, idan annabi ya zo zai sanya tufafin shi, haka yake sawa. In ya zo zai sanya tufafin shi, addu'an da yake karantawa ke, alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawb, godiya ta tabbata ga Allah, shine wanda ya tufatar da ni wannan tufafi, wa razaqanihi, kuma ya azurta ni, min ghairi hawlin minni wala quwwa, ba tare da wani dubara ko ƙarfi a gare ni, Allah ne ya azurta ni da shi. Alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawb, godiya ta tabbata ga Allah, shine wanda ya tufatar da ni wannan tufafi, wa razaqanihi, kuma ya azurta ni da shi, min gairi haulin minni wala quwwa, ba tare da wani dubara ko ƙarfi ba. Babu wani dubara naka ka ce bari in yi dubara kaza da kaza shine zan samu in samu wa'innan tufafin, to babu wani dubara wala quwwa, ko ka riƙa ganin ƙarfinka ne, ba Allah ne ya baka. A Allah shi ke ba da. Ka riƙa cewa Allah madaukakin sarki shi ya azurta ka ya baka ka mallaki wannan tufafi. Kuma yayin da zaka sa ka karanta wannan, sai ka ga Allah ya baka jin daɗi da lafiya da kwanciyar hankali da tufafin da ka sa. Amma in mutum bai karanta ba, sai ka ga matsala kuma ya biyo baya. Kana ƙin karanta addu'a, sai ka zo sawa garin cusa kai kawai sai ka ga kuma ɗinkin yana warware. Kaga an samu matsala ko? Allah madaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi ya mana muwafaqa. Mu yi addu'a guda biyu ne ko ɗaya? A yi biyu? Tunda hadda muke yi ko? Mu yi guda ɗaya, sati mai zuwa sai mu shiga babi na biyu. Ba a ba da hadda, ayoyin kawai muka karanta na ƙarshen surata Ali Imran. Yanda dai za a ɗauka a riƙe, a haddace, a riƙa aikata. Tunda dai ba yi da wuya ko? Amma bari mu je, in na karanta yanzu sai a amsa. Du'a'ul libsi thawb. Du'a'ul libsi thawb. Du'a'ul libsi thawb. Du'a'ul libsi thawb. الحمد لله الذي كساني هذا الثوب. الحمد لله الذي كساني هذا الثوب. الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
الحمد لله الذي كساني.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
من غير حول مني ولا قوة.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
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 الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
ورزقنيه
ورزقنيه
من غير حول مني ولا قوة.
من غير حول مني ولا قوة.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
ورزقنيه
ورزقنيه
من غير حول مني ولا قوة.
من غير حول مني ولا قوة.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
ورزقنيه
ورزقنيه
من غير حول مني ولا قوة.
من غير حول مني ولا قوة.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
ورزقنيه
ورزقنيه
من غير حول مني ولا قوة.
من غير حول مني ولا قوة.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
ورزقنيه
ورزقنيه
من غير حول مني ولا قوة.
من غير حول مني ولا قوة.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
ورزقنيه
ورزقنيه
من غير حول مني ولا قوة.
من غير حول مني ولا قوة.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
ورزقنيه
ورزقنيه
من غير حول مني ولا قوة.
من غير حول مني ولا قوة.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
ورزقنيه
ورزقنيه
من غير حول مني ولا قوة.
من غير حول مني ولا قوة.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
ورزقنيه
ورزقنيه
من غير حول مني ولا قوة.
من غير حول مني ولا قوة.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
ورزقنيه
ورزقنيه
من غير حول مني ولا قوة.
من غير حول مني ولا قوة.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
ورزقنيه
ورزقنيه
من غير حول مني ولا قوة.
من غير حول مني ولا قوة.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
ورزقنيه
ورزقنيه
من غير حول مني ولا قوة.
من غير حول مني ولا قوة.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
ورزقنيه
ورزقنيه
من غير حول مني ولا قوة.
من غير حول مني ولا قوة.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
ورزقنيه
ورزقنيه
من غير حول مني ولا قوة.
من غير حول مني ولا قوة.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
ورزقنيه
ورزقنيه
من غير حول مني ولا قوة.
من غير حول مني ولا قوة.
Karanta gaba ɗaya.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
Har yanzu na san ya haddatu. Shine daga lokacin da ka ɗauko tufafinka da ka saba sawa ba sabo ba, za mu shiga addu'an sa sabon kaya. In Allah ya maka arziki yau ka samu sabon kaya za ka sa shi, kuma addu'an shi daban. Amma riga wannan da ka saba sawa ka wanke ka goge ka sa, to in ka zo sawa shine za ka karanta wannan addu'a. Shine za ka karanta wannan addu'an sannan sai ka sa. Abu na gaba, in za ka sa kayan, to ka soma sa ɓangaren dama. Ka soma sa ɓangaren ina? Dama. Kar ka zo ka karanta addu'an za ka sa kawai sai ka ɗauki hannunka ka cusa a ɓangaren hagu, ka sa a hannun hagu na rigan sannan ka cusa dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana soma gabatar da ɓangaren tsagin daman shi yayin da zai sa rigar shi. Shi ne zai soma sa hannun dama sai ya sa kanshi sannan sai ya cusa wannan. Hadisi na Nana Aisha da take ruwaito mana ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam damuntawa yana burge shi. Ta ce hatta a wajen kum ɗin shi da yake taje kanshi baya somawa ta ɓangaren hagu, sai ya soma tace dama sannan sai ya dawo ya tace hagu. Ta ce kai har wajen sanya takalmin shi, idan ya zo sa takalmi Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafan dama yake soma sawa. Idan ya zo sa tufafin shi ɓangaren dama zai soma sawa. To mu ma da shi muke yin koyi ko? Idan mun zo sa kayanmu muka karanta wannan addu'a sai ka soma sa hannun dama a riganka, ka sa hannun ya shiga, ka sa kan sannan sai ka cusa hannu. Yana daga cikin adab na sanya tufafi mutum ya soma gabatar da ɓangaren dama. A ruwayan tana cewa wa fi sha'anihi kullu, a cikin sha'anin shi gaba ɗaya yana gabatar da dama ba hagu ba. Tunda za ku ga in zai shiga masallaci ƙafan dama ne, in zai fita shi ne hagu. Idan zai shiga bayi nan kuma akastawa ne, ƙafan hagu ne. In za ka shiga sai ka karanta addu'a sai ka shiga da ƙafan hagu. Idan za ka fito sai ka fito da ƙafan dama. In zai fito gida ya karanta addu'an fitowa gida sai ya jeho ƙafan shi na dama. Shi ne ta ce wa fi sha'anihi kullihi, a cikin sha'anin shi gaba ɗaya dama yake gabatarwa. Allah madaukakin sarki ya dacar da mu da alkhairi, ya mana muwafaƙa, ya sa mu riƙa koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwarmu, ya zama mana shi ne abin lura, abin kwaikwayo, mu ma mu samu mu rabauta. Allah ya dacar da mu da alkhairi. Wannan addu'an a haddace shi, ni har na haddace yanzu, har na haddace yanzu. A yi ƙoƙari a haddace shi. In ka je za ka sa riganka sai ka soma sa ɓangaren dama. Za mu zo addu'an cire kayan, shi kuma in ka zo cire riganka sai ka soma ciro hannun hagu, ka soma cirewa ka zare, sannan sai ka zare. Kar ka soma kuma gabatar da dama a wajen cirewa, shi kuma hagu ake sa. Kun gane? In za a cire kaya sai ka soma cire ɓangaren hagunka ba ɓangaren dama ba, amma in za a sa sai a soma sa ɓangaren dama. Allah ya sa mu dace. Sannan a tufafin gaba ɗaya akwai tafdili wanda ya fi. Annabi ya ce fararen kaya sun fi. Duk kaya in ka gani ce ina son kala kaza da kala kaza, to shi mafificin kaya in ji Annabi shi ne fari. Sai ya ce wa kaffinu mautakum abyad, ku sanya ma mamatanku farare. Idan sun mutu aka wanke su, za a naɗe su, to a sanya musu farare. Shi yasa farin tufafi ya fi kowane fari wajen tafdili, fifiko kenan ko, to ya fi kowanne. Ka ji kai ma kana son farin kaya irin na. Sannan in ka ga wani tufafin wannan za ka sa shi, akwai wanda in sun sa kaya ta ji guga, to in an zo fa wani yana ganin hatta da sallah in za a yi zai tsofana hannayen shi ne, saboda kar in je ya yamutse ko? A to ba a yin haka wajen ibada. Ibada ce sa kayan ma ibada. Ka yi koyi ne da Annabi, to in ka zo yanzu ibada za ka yi, sai ka tsarkake zuciyanka ka nufaci Allah ka yi ibada. Kar ka tsaya ka ce za ka yi gayu, ai tun da ka yi gayu to ka zo ka yi ibada. Wani ya ce ai ba zan yi sallan yanzu ba, sai na je zuwa anjima na cire kayan. A ka sa kaya saboda Allah don ka yi ibada ka ji daɗi. Ɗazu na gama gaya muku shekarun da suka gabata duk su baba sun sani ba irin waɗannan kayan da muke sawa. Kun ga mu Allah ya mana ni'ima babba, sai dai a samu bante a ɗaura, a haka za a riƙa yawo. Mutum har gidan surukan shi a haka zai je, haka yanayin rayuwar yake, haka kaza, ba sa jin komai. Daga baya kuma Allah ya canza wannan, sai ga shi kuma an samu wani fahimta, an samar da wani wando na gishiri. Shi wandon ba buhun gishiri ba ne, wandon gishiri shi kuma ake sawa. Kuma ana ganin a anguwa gaba ɗaya ana rasa mai riga. Amma mutum in zai yi auren shi sai ya ari riga. Kun ga wannan ni'ima ne babba mu Allah ya yi. Ga ango ranar bikin shi in ya fito, shi yana fitowa ma ana gane shi a yanayin kayan da ya sa. Ko da sun sassa kaya, amma in ya fito za a ga shi nashi na daban ne. Sai wancan shi ne ango. Kun ga duk wannan ni'ima ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana. To sai mu gode ma Allah, sannan mu bi waɗannan nukuɗoɗi na adabi na sa kaya. In za a sa kayan, a soma gabatar da dama, in za a cire a soma cire ɓangaren, sannan a lura da tsaftan kayan, kar mutum ya ta sa kaya irin ga yi nan dai ya baƙin ƙirin ya yi maiƙo. Tsaftan yana da amfani.
Sannan a nisanci kaya matsatsu. In za ka sa sai ka yi jidali, ka nemo leda ko abin nan wai za ka sa wando. In za a cire ma sai an sa leda. An zauna an ɗauki mintoci ana cire wando. An samu matsala. Sannan a yi koyi da Annabi wajen sa kaya. Al'ibratul mu'min a wani ruwayan ya ce muslim nisfi saƙai. Sai ya ce amma ma asfala min al-idra'i ila al-ka'bayn fa fin nar. Duk abin da ya wuce idon sahu yana to kakka kai shi zuwa idon sahu. Surutun mai surutu, izgilancin mai izgilanci, ba ta su kake yi ba, Allah kake nufi da abin, kuma koyi da Annabi kake yi. Allah ya datar da mu da alkhairi ya mana muwafaƙa. Sai dai idan da gyara ko ƙarin bayani ana iya yin mana, in ba shi sai mu tsaya kuma sai in Allah ya kai mu karatu na gaba. Wa alaikum salam. Na eh haka ne ya shafa idonta sai ya ɗaga kanshi sama sai ya kama inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. To haka ya dinga zuwa ina kallon sama har ya kai ƙarshen ya ayyuhal ladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Nan ne ƙarshen ayoyin. Ayoyi ne guda 10 na ƙarshen surata Ali Imran. Alaikum salam. Na walha daga lokacin da rana ta fito ta ɗaga, wasu suka ce tun daga ƙarfe 7:30 zuwa 8 har zuwa 11:30 za a iya yi, har 11:30 yana daga cikin hantsi ne. 12 ai kuma ranar ta kusa zuwa tsakiya. Lallai. Alaikum salam. Na. 13 a ruwayan ɗan Abbas. Akwai ruwayan Nana Aisha da ta ce Annabi yana sallah masna masna, ta kawo ma yana yin raka'a hurhuɗu, in ya huɗu sai ya sallame, sai ya huɗu sai ya sallame, sai ya raka'a uku a haɗe sai ya sallame, in ka haɗa sai ya baka 11. Ta ce haka yake gabatar da sallan daren shi a ƙarshen rayuwar shi. 11. Yawwa, in ya huɗu ya sallame sai ya tashi ya huɗu sai ya sallame sai ya raka'a uku. Kaga 11 kenan. Wanda majority yanzu masallatan ahli sunna ko da azumi ne za ka ga an fi yin 11. 11, 11. Ruwayar Nana Aisha kenan ta ce a ƙarshen rayuwar shi abin da ya kasance yana. Wannan na ɗan Abbas kaga an ɗau lokaci tunda yana yaro ne shi kanshi ya kwana a gidan ya ruwaito ga yanda ya yi. Amma in ka ga mai yin 13 ba za ka zarge shi ba, yana da dalili. Aka ce me yasa kake yin 13? Ai ina ka samo? Yana da dalili ga Abdullahi ɗan Abbas ya ruwaito ga shi Annabi yana yin 13. Amin. Shi ilimi haka yake, za ka ga sahabbai kowanne da ɓangaren, wannan zai ruwaito kaza, wannan zai kawo. In ka haɗa gaba ɗaya duk za su yi maka. Hatta da kaifiyan sallah, za ku ga wasu masallatan duka in ka ɗauki ƙiyamar laili na babban malami Muhammad Nasiruddin Albani, sai ya kawo maka raka'a biyu a sallame, biyu a sallame, zai kawo maka kaifiyan huɗu, zai kawo maka kaifiyar raka'a tara, gaba ɗayansu za a zabge su a yi masu sallama ɗaya. Kuma za ka ga wasu masallatan suna ɗabbaƙawa duk azumi goman farko wasu za su yi mai kaza kaza, na biyun za su yi kaza, na ukun za su yi kaifiya kaza, duk suna yi. Eh, ka gani? Raka'a uku, wasu ma raka'a bakwai za su yi su sallame su. Duk ƙiyamun laili. Za ka ga duk suna yin, musamman an yi goman farkon nan, an shiga na biyun nan, to za ka ga masallacin ana musu dam ne, To wannan sahun ko an shiga goman nan na ƙarshe, to shi kenan. Lokacin kuma da aka fi son a tsayan kenan, sai su ta ficewa. Ana yin isha sun watse. A? Ai shi kenan. Da Bahaushe yake cewa goma na murnan sallah, shi murna yake maimakon zage damtse ake. Annabi yana tasan ahalin shi, ce ku zo mu yi sallah. Zai tashe su. Nana Aisha ta ce yana ƙara tamke mazagin shi, yana ƙara tsayuwa wajen bautan. Ya naɗa shimfiɗan shi ya ije, yanzu ba lokacin bacci ba ne, bauta ne goman nan na ƙarshe. Inda malamai sun tattauna a kan goman nan na Zulhijja da wannan goman wanne ne? Suka ce a darare na Ramadana, amma a yinin kuma wancan kuma ya fi. Tunda a wancan ana samun Lailatul Qadr. Shi kuma wannan akwai kuma Arfa a nan. Kun ga yinin wannan ya fi wannan kuma dararen sun fi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya datar da mu da alkhairi, ya mana muwafaqa. In shi kenan za mu tsaya a nan sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.